Likita, ga abin da na samu.
Nawa kika samu?
₦1,000 ne.
1,000? Ai, ₦1,000 ba abin da za ta yi. Domin matsalanki tana buƙatar ₦150,000. Wannan ba abin da. Shi yasa na tambaye ki waye miki wannan abun. Domin na san cewa ba yadda za a yi mace ita kaɗai ta samu ciki. Shin ma waye ya baki ₦1,000 nan?
Shi ne.
Shi ne? Shi ne wa? Yi haƙuri, yi haƙuri, don Allah. Ki bani minti ɗaya zan kira ki. Na gode.
Hashim, Hashim, wannan yarinyar da na gani ta fito daga ɗakinka, me ya kawo ta wajenka?
Me haka?
Me take nema a wajenka? Me ya shigo da ita ɗakinka?
Me haka Nusaiba?
Ka gaya min haka. An faɗa maka ban san abin da ke faruwa ba ne, me ya kawo ta ɗakinka? Abin da kawai nake so in sani kenan.
Waye ya baki dama ko izini ko umarnin shigowa ɗakin nan?
Yanzu za ka gaya min me ya kawo ta ɗakinka? Ka manta abin da ke tsakanina da kai?
Ke Nusaiba! Ina son ki shiga cikin taitayinki. Ki san a irin halin da kike ciki. Me damuwarki da ni? Ki shiga cikin hankalinki. Kina ji na?
Ba zan shiga cikin hankalina ba. Ya za ka ci amana ta?
You mad?
Me ta zo yi ɗakin?
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Wace ce ke? Ke wace ce? Wace ce ke Nusaiba? Ke waye? Get out of this.
Ai na san ma na san irin wannan abun da
Ba mutane.
ya faru.
Bakka ba. Wannan wallahi ba zai zama a banza ba.
Sai ki zo ki rataye kanki a wuya. Kina ji na?
A nan zan cikin ɗakin ka, hakan zai sanya min natsuwa.
Rubabatu. Rubabatu.
Na'am.
Ɗauko min butan nan in kewaya ko? In kawo? To. Bismillah. Ina take? Ina takalmi?
Sai? Sai? Wai ke ce haka nake gani ko dai wata ce daban?
Ce.
That's serious. Sai? Ko tsaya tukunna ma na tambaye ki. Wai kayan nan ne da na baki? Kika saka a jikin ki ko dai wani ne daban?
Kayan nan dai da ka siyo ka bani su ne wani.
Serious? Sai ba ki kyau. Me haka kuma? Me yasa kike ɓata ranki? Daga yabo? Ba kya son na yabe ki ne? Na yabi wankan da kika yi? Ko me?
Ina ma a ce wannan kwalliyar da na a matsayin matarka ce na shigo wannan ɗakin a yau.
Sai. Me haka? Me haka da gaggawa? Lokaci. In lokaci ya yi, babu abin da ba zai kasance ba. Ki daina gaggawa da Allah.
Ni ka daina faɗa min lokaci. Wani irin lokaci? Yaushe ne wannan lokacin zai yi?
Lokacin zai yi. In lokacin ne ya yi, komai zai wuce.
Kullum abin da kake faɗa min kenan.
Sai ba, it's time. In lokacin ya yi shi kenan za a wuce gurin.
Ka daina faɗa min lokaci. Ka daina faɗa min lokaci na ce. Yaushe ne lokacin nan zai yi? Tun yaushe kake ce min lokaci ne? Shi kenan ni bani da wani amfani. Sai dai in buƙatar ka ta taso.
Me yasa kike irin wannan magana ne Nusaiba?
Liba, kin ban mamaki. Ina hankalinki da tunaninki suke? Har kika sake wannan abin ya faru da ke.
Bilki, ina son ki yarda da ni. Cewa abin da ya faru da ni kaddara ce.
Ƙaddara, Liba. Liba, ina son ki dube ni da kyau.
Da ni da mahaifiyata ba ma fita bara sai in na so. In batun abin da za a ci, wallahi sai mun zaɓa mu ci. Liba, ciki nawa na yi na zubar da shi ba tare da wasu sun sani ba.
Ciki? Ciki ba kika ce?
Ƙwarai kuwa Liba ce.
Ciki, ciki.
Wai me yasa kike irin wannan maganganun ne? Me yasa ba kya son walwalata ta dinga kasancewa ko ta bayyana a doron fuskanki a kowane lokaci in muka kasance tare da ke? Me yasa ba kya son ganin farin ciki na ne a kowane lokaci? Me yasa ba za ki baiwa zuciyata ƙofa na ganin cewa a kowane lokaci ta tabbatar miki da annuri da annashuwanta a doron fuskarki ba? Ba ma haɗuwa mu rabu lafiya sai kin kirkiro wani abu na daban. Me yasa?
Shikenan ba dama in yi kwalliya in shiga cikin gidan nan kowa ya gani in ji daɗi a rayuwata. Daga ɗakina sai ɗakin ka.
Sai ba. Abin da nake so na gaya miki sani shi ne. Kwalliyarki, adanki, da ma ko mecece wacce zaki dan ni kike yin ta. Ko ba haka ba ne? Ni kaɗai na cancanci na kalli kwalliyarki, ba wani ba daga cikin gidan nan. Ni kaɗai na cancanci na kalle ta. Kin gane ko? Za ki kwalliya daga ɗakin ki sai ɗakina. Wani ɗakin kike son zuwa ne? Kina son ki zaga cikin gidan ne kowa ya kalle ki ya kalli kwalliyarki? Ko mahaifina kike son ki je ki nuna kwalliyarki ko mahaifiyata? Ba ni sai ba me haka. Ni kaɗai na cancanci na kalli kwalliyarki. Na sai ba ina da yaƙini a cikin zuciyata da cewa dan ni aka halitto ki aka kaki duniya.
To gaskiyan magana, in har kana son ka ci gaba da ganin kwalliyata kana jin daɗi, ina faranta maka rai, kana yin abin da ka ga dama, dan na lura ni bani da wani amfani yanzu a wajenka. Illa iyaka lokacin da bukatun ka suka taso in zo in yi in biya ma shikenan in yi waje, ba ni da wani amfani da ya wuce. In har kana so ka ci gaba da samun wa'annan abubuwa da kake samu, to dole fa sai ka ɗauki mataki, sai ka yi wani abu.
Ki daina faɗan irin wannan magana. Kin ga dai yanzu Abba baya gari, yayi tafiya. Kin gane ko? Ita kuma Umma kin san bata zuwa inda nake. Dan Allah mu kasance tare. Yau in an jima can. Koya. Na sai nawa kike buƙata? Me kike buƙata wai? Kashi ne ko ne miki transfer? Sai a yi miki shi yanzu.
Ni ba damuwa na ba ne kuɗi yanzu. Kawai ka aure ni.
Sai ba. Shi ne abin da za a yi. Lokaci ne. Sai ni sai ni sai. Waɗanyi selfie ne? Allah. Kawai ha.
Ni dai wallahi ka san abin da za ka yi na gaya ma.
Kawai. Dan Allah.
Ki bani mamaki.
Dakata Liba, na ba ki mamaki.
Ki fita na ce.
Ina son ki sani mata nawa suka yi ciki sanadiyan bara. Dube ki ke ma ba a sanadiyan baran kika yi ciki ba Liba.
Ki tashi ki fita.
Har ma korata kike, to zan tafi.
Na ce ki tashi ki fita.
Ba komai, zan fita.
Ki tashi ki fita na ce. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Luba, ki je ƙofar gida ki ga waye mai sallama. Je ƙofar gida ki ga wane ne mai sallama.
Gashi a nan gurin. Ya zauna kusa da kai.
An sai ya shigo? To, wane ne?
Wanda ya saba taimakon mu ne idan muka fita bara.
Allah sarki, kai ne?
Ni ne baba.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Mun gode da ɗawainiya fa. Gode da tausaya mana da kake kaji. Allah dai shi saka maka da alheri. Mun gode ƙwarai. Mun gode, sannu da zuwa.
Yawwa. Ai na ɗan ga kwana biyu ne ba na ganin ku. Kun ɗan gilma, shi yasa na ce kai, waɗannan jiki da jini lafiya?
Gaskiya ne.
Ya kamata in so in duba.
Liban ce bata ji daɗi ba, wai zazzaɓin cizon sauro ne yake damunta. Shine na ce to ya kamata a ɗan huta ai. Ɗan huta. A'a, a'a, kukan me kuma kike? Ko jikin ne? Liba? Ko jikin ne?
Hashim. Hashim. Wannan ba abin da muka ɗora ka kai ba ne. Domin kuwa wannan ba tarbiyyarmu ba ne. Da mun san tura ka ƙasan waje zai canza maka hali, wallahi da ba mu tura ka ba.
Shekarunta 17. Yana daga cikin dalilin da ya sa na gaya maka, na yi ta sanar da ni su waye suka yi mata. Take, mu ba ta so iyayenta su sani.
Lalle ya zama tilas. Dole wannan jihadin ba kai kaɗai za ka yi ba. Tare za mu yi. Ka tilasta ta ta gaya maka su waye suka mata wannan aika-aikan.
Za a yi haka insha Allah.
Ina mai tabbatar maka idan har ta gaya ma, ba kamu zai cimma ruwa.